One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jarumar Nollywood Princess Chineke ta zama memba a rundunar sojojin Amurka. Princess, wanda ta kasance tsohuwar sarauniyar kyau da ta wakilci jiharta a gasar Most Beautiful Girls in Nigeria, ta shahara a matsayin jaruma a talabijin da tallace-tallace, tare da bayyana a manyan allunan talle a kan tituna. Yanzu kuma ta ɗauki sabon mataki na shiga rundunar sojojin Amurka, abin da ya ba masoyanta mamaki. An fi saninta ne saboda rawar da ta taka a fina-finai kamar Battleground, Forever in Me, Last Flight to Abuja, Super Story, Papa Ajasco, Tales of Ife, Ada Mbano, To Love a Sister, Give It Up, Master at War, Two Broken Airline Buses, Emeso, Royal Maid, Professor Jumbo da kuma I Show Skits, tare da wasu da dama. Tsohuwar Miss Universe ɗin ta bayyana cewa ta shiga sojojin ne saboda sha'awarta ga hidima wa ƙasar da ta karɓe ta. "Ina son darajar aikin sojojin Amurka," inji ta. "Ƙasar nan mai girma ta yi min abubuwa masu yawa, kuma yanzu lokaci ya yi da zan rama wannan alheri. Allah ya albarkaci Amurka." To masu sauraron mu, kar ku manta ku yi subscribe na YouTube channel namu na One Arewa TV domin samun labarai da al'amuran yau da kullum da zarar mun ɗaura. Sunana Muhammad Nabil Yanki. Mun gode.
Ta zo san
Zan zo in kwashe ku sai mu fantama.
Sun zauna kuma wayata ba network.